Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Litinin. Muna 14 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fata an sha ruwa lafiya, muna muku barka da shan ruwa. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi wasu ganannaki guda uku a yammacin yau. Ganawa ta farko ya yi ta ne da jikadan ƙasar Turkiyya a Nijar. Gana ta biyu kuwa ya yi ta ne da shugaban kwamitin ƙungiyar nan ta kuɗi bai ɗaya ta ƙasashen Afirka na Yamma, wato UEMOA. Ganawa ta uku ya yi ta da jikadan ƙasar Mauritania a Nijar. Dukansu sun tattauna ne akan mahimman batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasashen namu. Shugaban majalisar dokoki Honorable Hussein Umar ya gana a yau da jikadan ƙasar Jamus a Nijar, Herman Nikolai, a yayin da ya fito daga zauren na fadar shugaban majalisar dokoki, ya amsa tambayoyin manema labarai, inda ya faɗi cewa sun zo ne domin yin barka da ɗarewar kujerar shugabancin zauren majalisar dokokin jamhuriyar Nijar, tare da tattauna mahimman batutuwa da suka shahi hudda da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma ƙarfafa dangantaka a tsakaninsu. Ɗaya sharin kuwa, a yau ne a zauren shawara na Palais des Congrès aka ƙaddamar da soma aikin wakilan hukumomi, wato na gundumomi da na jihohi. An gudanar da taron ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati, Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan biki da Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranta ya samu halartar mambobin gwamnati, gwamnonin jihohi da sarakunan gargajiya da ma abokan arziki masu hannu da shuni da suka zo domin su shaida, saboda bikin tamkar busa usur ne na soma girka majalisun ƙananan hukumomi da na mayya-mayyan birane da kuma majalisun jihohi, biyo bayan zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a ranar 13 ga watan Disamba na shekara ta 2020. A cikin jawabinsa, Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya yaba da irin ci gaban da aka samu daga soma zartar da tsarin na ƙananan hukumomi a shekara ta 2004 kawo yau. Yana mai cewa hakikan abubuwa da dama sun sauya, domin talakawa na da damar zaɓen wakilansu su zo su zartar da ayyukan ci gabansu da sunansu. Yin haka babban ci gaba ne ga demokradiyyar Nijar. Ko da yake Prime Minister ya ce a tsawon waɗannan shekarun 15 an ci karo da 'yan matsaloli, kurakurai irin na sakin hanya daga nan zuwa can, game da fuskantar ƙalubalai masu ɗimbin yawa da suka hada da rashin sanin makamar aiki da isasshen kuɗi da kuma kayayyakin aikin tafiyar da jagorancin ƙananan hukumomin. Amma Firaministan ya tabbatar da tsarin aikin da shugaba Muhammad Bazoum ya zo da shi na da niyyar ƙara ma ƙananan hukumomin ƙwarin gwiwa ta hanyar ba su horo, kayan aiki da ma kuɗaɗen gudanarwa, da yadda za su fi biya ma jama'a talakawa bukatocinsu. Game da wannan magana, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ƙasa IMN, magajin garin Tawa, Alhaji Abdu Uhu Dodo, ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta yi sassauci ga wasu hanyoyin da ƙananan hukumomin ka iya samun 'yan kuɗaɗen gudanarwa.
Muka ce cikin tahiya akwai wasu abubuwa, kawai yanzu in ka ɗauka al misali, akwai arzikin da ke komowa wajen ƙananan hukumomi da ya shahi wata tax da aka ce ma taxe spécifique d'électricité. Kenan impôt ne da aka ɗiba ga talaka cikin gari, cikin community su, shine bisa ga taxe ke electricité ne. To impôt nan au lieu que ya komo ga inda ya kamata dan a samu a sha wuta da ruwa cikin community, sai za an tarwatsa shi, an kasa shi gida uku, an ka rarraba shi da tarsar ke yau commune ba ta ganin komi sai kashi 25 cikin 100. Na biyu shine muka yi kira da babban murya. Kun san akwai cikin tahiya lokaci duk ana gyaran fuska. Akwai gyaran fuska da aka yi ta 2018, ita ce mun kai kira ga gwamnati a komo bisa ga zancen nan na tax, wani compte da an ka buɗe mai centralisant duk kuɗin ƙasa cikin asusu guda. Muka ce a'a, ƙara a koma tsarin nan na da ya yi sauri, tunda Yanzu ka ɗauki Agadas tana kilo wajen dubu kusan 1,000, Difa tana wajen 1,200, Tawa tana 550. In an ce yan amfokin da an ka ɗauko daga cikin Tawa an kawo shi an zuba cikin asusu ya mai, ai sai abin shi samu ya tangarɗa. To shine muka yi kira cikin doléance kin da mun ka tambaya, mun ce vraiment doléance ne ba revendication ta ba. Muna kira ga gwamnati a dibi wannan fuski, in an ka yi shi shine zai kawo wa hanzarin a ce maka aiki, dan wanda duka sa aiki in baka bashi abin da za shi yi aiki ba, kenan baka iya ce mishi shi aiki. In ka ɗauka ali misali, akwai jangali da tun yallam ni ba a ni ba, tun 50 et quelque aka amsa ɗan jangali jika jika. Ko ka ɗauki hotel hotel, yau hotel kana biyan jika 100, wani ma'ana akwai wata mata wani ɗaki ne miliyan 1 shi kenan dala 40 ne har yanzu aka ɗauka tax bisa ga wannan, bisa tsari na da, tsari ne na da.
Zuwa ga sabbin shugabannin ƙananan hukumomin, Alhaji Abdu Uhu Dodo ya yi kira gare su da zaran sun kama aiki to su ajiye hankalinsu, su fahimci aikin, sannan su riƙa hattara da taka tsantsan wajen zartar da abubuwa.
Jagorin ne su kiyaye duk abin da zai zama musu cikas, tun da kun gani dai wancan manda mun samu merruka da yawa da aka yi aka ce su yi aiki a sha. To shi yasa muka kira ga waɗanda sabi masu zuwa su kiyaye, kowa shi abin da za a ce kenan yayi kawai yadda shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isu yayi, ya samu yabo, ya samu firi, ya samu kuma vraiment gashi nan cikin darajar shi. Muna fata Allah sarkin sarauta ya ƙara bashi lafiya, kuma ya sa wannan sabon gwamnati da aka sa ya zan aikin da mun ka fuskanta ma ya zan aiki ne da zai kyautata ma talaka Nijar duk gaba ɗaya.
Wakilin abokan arziki masu hannu da shuni, lokacin da ya yi nasa jawabin a wajen wannan taron, ya tabbatar ma Prime Minister cewa za su ci gaba da dafa ma gwamnatin Nijar wajen aiwatar da tsarin na ƙananan hukumomi, musamman ta fannin ba da horo don taimaka ma shugabannin ƙananan hukumomin su san makama aikinsu, da kuma ta fannin samar da kayan aiki da ma kuɗaɗen gudanarwa da za su taimaka musu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu.
A yau da safe ne hukumar koli ta sadarwa ta ƙasa CSC ta gudanar da taronta na wannan wata na Afrilu, kamar yadda suka saba tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ci gaban ayyukan sadarwa a Nijar. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Dr. Kabir Sani, wato wanda za a tattauna akan ƙudurori guda huɗu. Wanne a jawabin shugaban hukumar nan ta CSC Dr. Kabir Sani ya yi barka da ganin wannan wata mai alhurma na Ramadan ga 'yan ƙasa. A ɗaya sharin kwa ya yi juyayin rasuwar ɗaliban nan na makarantar ba da suka rasa rayukansu sakamakon gobarar da ta tashi a makaranta. Ga dai ƙarin haske ta bakin mashawarci a hukumar ta CSC, Mamman Jafar.
Wannan commission biyu, akwai wadda ake ce ma commission éthique, déontologie et carte de presse, akwai commission ta biyu wadda ake ce ma suivi de cahier de charge. To wannan suna yin aiki kamar wanda kuka sani, musamman ƙaramin misali kati ta 'yan jarida da kuke tambaya. Idan kuka tambaya a cikin wannan kwamiti ne ake zama a tattauna a gani abin da takardun da kuka sa na tambaya wannan kati in sun dace, sai a ba ku wannan kati. Bayan shi ita waccan commission tana bincikawa akan ta yadda ayyukan jarida, musamman a gidan rediyo da talabijin, na ganin irin kurakuran da ake samu da irin ci gaba ma wanda ake samu wanda ya kamata a yaba. Tana sa hannu akan shi. Duk in muka zo wannan zama ake tattaunawa akan su a gani menene ya tafi daidai, ina aka samu kurakurai, mi ya kamata a gyara. To duk aka a wannan zama za mu tattauna a kansu, saboda in ka lura mun hito daga zaɓe. Bayan wannan zaɓe akwai ayyuka da yawa wanda musamman aka ma maida su gehe. To a wannan zama ne za mu tattauna a kansu, za mu gani wani mataki ya kamata a ɗauka da wani gyara ya kamata a yi.
A ci gaba da labaran namu a wannan karin, sai mu sanar da ku cewa a dangance da muhimmancin kwanciyar hankali da lumana da zaman lahiyar ƙasa, malamai magada annaba a unguwar Kwartagi suka ware mako guda ɗaya cur domin yin sabkar Alkur'ani mai girma da addu'o'i. Alhaji Bizo Abubakar ga shi da ƙarin bayani.
Dangance da wannan rana da kuma muhimmancinta da muhimmancin kwanciyar hankali da zaman lafiya, 'yan uwa musulmi na yankin unguwar Kwaritagi a nan babban birnin Yamai sun gudanar da wani taro inda suka ce sun keɓe mako ɗaya su kutum daga ranar yau ɗinnan, wato Lahadi 25 ga wannan wata da muke ciki, inda za a ci gaba da gudanar da wa'azi da kuma addu'o'i da karatu Alkur'ani domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma fahimtar juna tsakankanin 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Dangance da haka, a ranar yau ɗinnan a cikin nasihohin da aka yi, malamai magada annabawa sun yi jan hankali matuƙa a game da muhimmancin kyautata zamantakewa ta al'umma tsakankanin wato 'yan ƙasa da kuma ƙoƙarin riko da ire-iren abubuwa daban-daban, karance-karance, hadisai da bayanai waɗanda manzon rahama ya bar mana, waɗanda ke iya taimaka mana wajen kyautata halayenmu da kyautata zamantakewa a tsakankaninmu da kuma kyautata muhimmancin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Fitina ba ta da kyau, in ji malaman da suka gabatar da nasihohi daban-daban. Fitina kwana take, kuma wanda ya tada ta Allah ya la'ance shi. Saboda haka ai ƙoƙari ai riko da ire-iren waɗannan kyawawan tabi'u waɗanda za su tabbatar mana da kwanciyar hankali, danƙon zumunci a tsakankaninmu. Ga dai bayani kaɗan daga cikin wato ire-iren abubuwan da malamai suka faɗakar da mu a wannan taro da aka gudanar a wannan rana ta yau ɗin a unguwar Kwantagi.
Musulmi, duk inda musulmi yake ya san matsayin shi, shi musulmi ne. Duk duniya yanzu sunan mu dukkan mu musulmi. Kenan duk inda musulmi yake ya san shi musulmi ne. Zaman lahiya shine addini. Addini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi huɗu da azamna lafiya. In babu zaman lahiya, addinin ma ba a yi. Kashe-kashe ba musulunci ba ne. Wanda an ka aiko ma musulunci shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin shi an ba shi izini, Allah ya ce ya yaƙi kahirai, ya kakkace musu kanu, sai wanda ya kalmatu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wanda duk yayi wannan shaida, Annabi ba zai kaci kashe ba, ce shine shi ya tsira. To yanzu wannan lokaci ya wuce, yanzu babu wannan lokaci, sai musulunci. Ashe duk yanzu wanda ya ɗauki bindiga ko yuka ko icce ya ce zai jihadi shi kashe wani, sunan shi kafiri, sai Allah ya mishi hukunci. Don wanda an ka aiko shi wannan aiki an ce shi bari, to yaya kai ko ni kenan wanda zai yi shi ba musulunci zai yi ba. Zaman lahiya shi ake so, shi ne ci gaban duk duniya ma. Zaman lahiya ake so. Kenan duk wani musulmi wanda ya iya ya yi ɗan uwan shi ya koya mai zaman lahiya, shi ko wancan ya koya mai wancan zaman lafiya. Kamar yanzu dibawan ga zaman lahiya kai muke zaman wurin ga, inda babu zaman lahiya mu wace ko. Ya dace kowane karce, kowane gari, kowace ƙasa, dukkan cikin ƙasan kowa ya koya ma wani zaman lahiya, kowa koyi zaman lahiya, ya san yadda zai zauna lahiya ɗan uwan shi har cikin gidanka kamin ka hito shi. Shi ne cigaban musulunci.
Idan muka isa a jihar Agadez, akwai wani al'ada da ake cewa asure asure. A ɗaya sharin kwa ana ce mishi tashe, ko kuma ma a wani harshen ana cewa tabai tabai. Wannan ɗin kwa a kowane zagayowar kwanaki 12 ko raba tsakal watan azumin Ramadan akan yin wannan al'ada, al'adar da ke bada annashuwa da kuma ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa. Daga Agadas, wato abokanan aikinmu Ibrahim Sumaila da Muhammadu Adamu sun aiko mana da rahoto.
Gungun 'yan wasan na tashe sanye da tsumma ana kaɗi suna rawa da waƙa a cikin kalamai masu ma'anoni suna samun jinjina na tafi ne daga wajen jama'a suke zuwa kallo. Wasa na al'ada ce da ba a son taɓa ce, kuma masarautar Abzin ta Ayir ta Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ta farfado da ita.
Ashe al'ada ce wadda yake samari suna zuwa sima mutanen da ke azumi da marici. Bayan an sha ruwa tsakanin shi da zuwa lisha, sai su fito suna wasanni kala-kala na al'ada wanda ya ɓace. To dangance da haka nan, wannan samari da suka maido shi, sai muka ɗauki ma initiative na mu naɗa sarkin tashi da ɗan galadiman shi. Kuma suka ɗauki alkawari duk shekara wannan abin za su maido shi saboda samari su tuno da an taɓa yin wani al'ada wadda yake tana mata ɓace. Zawa ake a nisha'antar da mai azumi bayan shan ruwa da wannan wasan da suna yi na a karrama shi kuma a nisha'antar da shi da shi da iyalin shi. To a maimakon wannan abin, shi ma yana ɗauko ɗan wani abu Ya ba su saboda ko sukari ne ko dabino ne ko abin da Allah shi da su, saboda su samu su ma su bi gari, kuma wannan abin zai musu amfani su samarin domin azumi suke. To kun ji dalilin da yasa ya muka gamu da su yau. Sai in ce Allah saka musu alheri, kuma Allah ba su ikon su riƙe wannan al'ada saboda ka taɓa ce samarin mu su kama ta, yaran mu kuma na baya su adama akwai ta. Mun gode.
'Yan wasan na tashe, ɗaya daga cikin al'adun Ayir, sun ƙaddamar da wasannin ne na annashuwa a masarautar Abzin bayan azumi ya kai kwana 10 a cikin daren jiya, kamun su kama hanya ya zuwa mazaunin gwamnan jihar Agadez Sadu Soloke, inda suke tare da rakiyar gungun jama'a. Ina amfanin waɗannan wasannin na tashe?
Yau babbar rana ce ta murna da wannan wata mai rahama da ya kama, saboda ana tunatar da musulmi kyauta, sadaka ciki da zumunci da zaman lahiya. Shine yasa kama in wata kai 10 na watan azumi Ramadan muke fitowa, saboda shine gidan sarki aka mana rawani na sarkin annashuwa wanda ake faɗi, ko kuma ce sarkin tashe. Kenan duk shekara in wanga lokaci yayi sai mu fito tare da jama'a, tubarkalla, maza da mata, a to ana nishaɗi, ana murna. Al'ada ce wadda yake ta kai shekara 600 da wani abu da aka fara yinta tun kakanni kakanni. Kenan wanga abun shi ke kawo mana kwanciyar hankali, shi ke kawo mana zumunci cikin 'yan ƙasa. Kana gani yanzu ga nan babu bagwari, babu balarabe, babu bahaushe, kowa ma ga nan kowa na jin daɗi. Kenan muna annashuwa tsakaninmu, ko yaran da yake muna koya musu su ma suna yi. Don so muke saboda gobe, saboda wannan al'ada ta daɗe da ta ɗan ɓace, ta kai wajen shekara 37 haka da ta ɓace. Yaran da suka taso yanzu duk santa ba. To yanzu da muka maido ta, alhamdulillah, ka gani abu ya yi kyau.
Yayin da suka fito daga mazaunin gwamnan jihar Agadez Sadu Soloke, wanda ya karɓe su da hannu biyu, ya yaba musu akan wannan al'ada mai kyau ta Ayir, ya ƙara musu kuzari na ganin sun ci gaba ta wannan hanya da su riƙe da kyau wannan al'ada. 'Yan wasan na tashi za su riƙa zagayawa ne a cikin santa-santa na garin Agadas har karecin watan azumi, suna yada zango a bakin wurare na ibada ta addinin musulunci da na kasuwanni inda suke karɓar tukuici na shan ruwa. Wannan shine ma'anar tashe da masarautar Abzin ta farfaɗo da ita domin na baya su gada a cikin yanayi na jinƙai da zaman tare mai kyau, wato na jama'ar babban birnin Ayir.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da baro arzika.